Dai dangantaka ta siyasa ta ƙara tsami tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja da mai gidansa Rotimi Amaechi, wanda ta kai jallin da masu ruwa da tsaki na siyasar yankin kudu maso kudancin ƙasar nan ke ganin lokaci yayi da ya kamata a taka Wike birki sakamakon cin zarafin 'yan siyasar yankin da yake yi.
Has also abused Sir Peter Odili, an elder statesman. He has said publicly that Peter Odili does not qualify to be an elder. This is the same man that he was taken to.
Jam'iyyar da APC a Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar ta ba wa 'yan majalisun ƙasar nan tikitin saɓizarci, wato dai automatic ticket, a kakar zaɓen shekarar 2027. Kamar yadda jam'iyyar ta amince da bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu takara babu hamayya.
Wannan a taro a ce fa an tsaye da mutum guda, ba fa yanzu aka fara shi a ƙasar nan ba. Shekara 4 aka zaɓe shi yi, amma cikin shekara 2, duk da ba mu kai inda ya kamata mu kai ba, ga irin nasarori da aka samu.
Dangane da irin wannan shekaru guda 2 da gwamnatin da girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta yi, an zo da kyar kenan. Amma kuma al'umma nan ana ta kuma murna, musamman ta fara ƙirga mai kwanakin barin kujera.
'Yan siyasar jam'iyyar PDP sun ce kaidi da mugun nufi ta sanya gwamnatin Kwankwasiyya ta lalata duk wani tattalin arzikin Kano, wanda ma sun shirya tsab domin garzayawa kotu don bin ba'asi kan wani abu da suke gani ya shallake musu tunani.
Amma saboda kaidi da mugun nufi, yau an yi zargi rana ɗaya tana zuwa ta ruguza arzikin jihar Kano. Duk zargin da suka yi, gwamnatin Lakimoniya ba ta taɓa karce titi ta sai da tsakuwa ba, sai wannan gwamnati, saboda tsabar talauci ake zargi suna sai da tifa 75,000.
A lokacin da mai girma sanatan sanatoci, Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, yake ƙoƙarin farfaɗo da ilimi a jihar Kano, a wannan lokacin gwamnatin jihar Kano masu ƙaryar kishin ilimi a jihar Kano ta zo ta ƙara wa 'yan makarantar Northwest University kuɗin makaranta da kuɗin registration.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da alama dai gumu ta yi gumu tsakanin tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan Abuja Nyesom Wike da mai gidansa Rotimi Amaechi bayan cacar baka da jifan juna da suke yi da kalaman ɓatanci irin na siyasa. Ko a shirinmu da ya gabata kun ji irin kalaman da Nyesom Wike ya yi na tabbatar da cewar tsohon gwamnan jihar Rivers Amaechi yana yunwar mulki ne ba na abinci ba, shi ya sa ma ya ƙi gane annabi ya faku, yake ƙoƙarin tabbatar da dawo da hannun agogo baya a irin fafutukar da yake yi wajen taimakawa gwamnatin Tinubu don samar da sabuwar Najeriya. Amaechi ya yi gwamna a karo biyu daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2015 kafin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi ministan sufuri. Ya kuma jagoranci gwamnonin Najeriya daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Kafin ya zama gwamna, Amaechi ya kasance shugaban majalisar dokokin jihar Rivers daga 1999 zuwa shekarar 2007, kuma ya zama shugaban majalisar dattawan Najeriya. Sai dai duk da wannan matakai da ya hau, an bayyana cewar shine mutumin da ya riƙe hannun Wike kuma ya mayar da shi ɗan lele har ma ya zama shugaban ƙaramar hukuma. Daga bisani Amaechi ya mayar da shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnatinsa, wanda kafin nan ya zama kwamishina a ƙunshin gwamnatinsa. Sai dai kuma irin waɗannan kalamai da Wike ke yi na mayar da zazzafan martani ga mai gidansa Amaechi ta sanya wasu ahalin siyasar yankin suka ce ba za su zuba ido suna ganin irin cin zarafi da yake yi wa shugabannin yankin ba, wanda ma suke ganin dole ne a taka Wiken birki don kada ya haifar da zazzafar hamayya da ba za ta iya haifar da ɗa mai ido ba. Cikin wata tattaunawa da aka yi da Reuben Abati a gidan talabijin na Arise, ya ce idan aka lura babu wani mai gidansa da Wike bai aibata ba, domin shi tamkar kaza ne ciki goge baki. Cikin kalamansa ya ce,
He says Rotimi Amaechi is hungry for power. He could not deliver 10% for Atiku in the 2023 election. He could not address hunger while he was a minister or while he was a governor.
Wike ya ce Rotimi Amaechi yana yunwar shugabanci ne, bai iya samarwa da Atiku Abubakar kaso 10% a zaɓen shekarar 2025 ba, kuma bai iya magance yunwa lokacin da yake minista da kuma lokacin da yake gwamna, sai a yanzu zai ce zai kalubalanci wannan gwamnati. Ya ci gaba da cewar ya kamata a samu girmamawa tsakanin mai gida da yaransa, domin Nyesom Wike ya rikice, ya rasa inda zai dosa, shi yasa yake kin girmama Amaechi a matsayin mai gidansa. Idan kuma ba a manta ba, shi ne ya taimaka masa har ya zama shugaban karamar hukuma, sannan shi ne ya mayar da shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnatinsa, kuma shi ne ya ba da shi don a yi masa ƙaramin minista, amma ya manta irin girmamawar da ya masa a baya, har ma yake sukarsa a halin yanzu.
Has also abused Peter Odili, Sir Peter Odili, an elder statesman. He has said publicly that Peter Odili does not qualify to be an elder. This is the same man that he was taken to.
Reuben Abati ya ce, kai in taƙaice muku, Wike babu wani babba da bai yi wa rashin kunya ba, domin har Peter Odili da muke girmama shi a matsayin shugaba kuma jagora, sai da ya ci zarafinsa, inda ya ce a bainar jama'a bai ma kamata ya zama jagora ba. Kuma wannan mutumin dai shine ya ci zarafin matar tsohon shugaban ƙasa Patience Jonathan, mutuniyar da ta taka rawar gani har ya zama gwamnan jihar Rivers. Wannan mutumin ne kuke ganin yana da nagarta da ya kamata a bi shi?
I think it's disrespectful. I think it speaks to his character.
Sai dai waɗannan kalaman Reuben Abati sun zo ne a lokacin da buƙata ce ke cin karo da buƙata, inda ake ganin shi kansa Rotimi Amaechi na daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin kafa sabuwar tafiya, yayin da gefe guda Wike na cikin jam'iyyar PDP kuma yana yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aiki, da har ya bayyana wa duniya zai goyi bayansa tare da tallata shi a kakar zaɓen shekarar 2027. Zaɓe ne wanda aka fara tanadinsa tun kafin ya ƙaraso, inda wasu ke mamakin yadda aka amince Tinubu ya yi takara ba tare da hamayya ba, wato dai takarar zarce, inda ma aka bayyana su kansu sanatoci da 'yan majalisun ƙasar nan za su sami wannan tagomashi na automatic ticket. Sai dai kuma jam'iyyar APC ta ce babu inda ta bayyana ta bawa 'yan majalisar dokoki tikitin zarce, a don haka ma masu yada wannan jita-jita su tsahirta haka nan. Cikin wata takarda da sakataren yada labaran jam'iyyar APC na ƙasa Mr. Felix Morka ya fitar, ya ce babu inda APC ta ce ta baiwa 'yan majalisar ƙasar nan wata dama ta yin takara ba tare da hamayya ba. Sai dai kan wannan ita kanta gwamnatin ta kare kanta, inda ministan yada labarai da wayar da kan al'umma Malam Muhammad Idris ya ce matakin da jam'iyyar APC ta ƙasa ta ɗauka na baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu takara ba tare da hamayya ba, sun duba irin yadda yake ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Cikin wata tattaunawa da aka yi da shi, ya ce a yanzu gwamnatin Tinubu ta tabbatar da iya siyasa da kuma kulle-kulle, wanda shine gishiri na dimokuraɗiyya.
To ai kaga siyasa ce ake yi, da aka ce shine zai tsaya, ai kaga still za a koma ma jama'a, a je a ce jama'a su ne, ai ba wa'annan mutane ba ne kawai za su yi zaɓe, mutane ne za su yi wannan zaɓen. Wa'anda za mutum nawa ne suka taru a wannan wurin, amma shugabanni ne suna da yanci idan suka ga cewa ga abun da suka ga ya cancanta a su yi a matsayinsu na shugabanni. Mutumin nan dai in kowa ya san irin wannan irin gyara da ya yi, shekara 4 aka zaɓe shi ya yi, amma cikin shekara 2, duk da ba mu kai inda ya kamata mu kai ba, ga irin nasarori da aka samu ɓangaren misali ilimin yara. Akwai bashi da ake ba yara, kawowa yanzu fiye da ɗalibai kusan 300,000 har sun karɓi waɗannan kuɗaɗe, da kuɗin biyan kuɗin makaranta da kuma kuɗin sawa a jihu na yau da kullum a kashe, saboda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fahimci cewa rashin ba da wannan tallafi yana hana yara da dama, musamman matasa, su je makaranta, kuma kagan akwai illa idan yara ba su je su kai karatu ba. To wannan abubuwa shine ya ba wa'annan mutane sha'awa. To wasu su ce yayi sauri, wasu su ce a bai sauri ba. Kuma ka tuna ba fa yanzu aka fara ba wannan, a taro a ce fa an tsaye da mutum guda, ba fa yanzu aka fara shi a ƙasar nan ba, an shayi. To amma abin cewa shine duk da haka ai mutane su ne ke da haƙƙin da za su zaɓi shugaban ƙasa.
Ba mutanen da kawai suka taru a cikin wannan zaure ba, amma mutanen da suka taru a cikin zauren su ra'ayinsu ne, kuma suna da dama su fito da ra'ayinsu. Haka wanda ma ya ce bai yadda ba, shi ma yana da dama. Ba gashi sun fito gidajen rediyo suna ta nasu, suna ta magana ba. Ka tuna fa, mu mun ce mun yadda misali da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma wasa yake sun yi sun taru a wani zaure, ta har taro na neman ya zama baran-baran, su ma suna son su haɗa, su ma su fito da nasu. To ya su ba su yi sauri ba kenan? Ai siyasa ce ake, kowa na da dama. In ka ga dama ka je a hankali, in ka ga dama ka yi sauri, kowa na yin abin da yake ganin zai fitar da shi ne. Amma siyasa ce ake, musamman dai idan ba a karya dokan da hukumar zaɓe ta shimfiɗa ba, to wannan ba aibe ba ne. Ra'ayi ne suka faɗi, kuma wasu ma da ba su yarda da wannan ba, su ma sun fito sun faɗi ra'ayinsu, kuma dama abin da demokradiyya ta gada ke.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma kenan, Malam Muhammad Idris. Sai dai duk da waɗannan kalamai da ministan yaɗa labaran ke yi, gefe guda kuwa ahalin siyasar jam'iyyar APC sun ce sun fara ƙirga iya ranakun da ya rage wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin yin fatali da shi tare da kawo wanda suke da imanin zai ji kan al'ummar Najeriya. Cikin wasu kalamai da Alaramma Tukur Ladam ya shigo da su cikin shirin, ya ce ya kamata wannan tafka-tafka da gwamnatin Tinubu ke yi a taka masa birki.
Dangane da irin wannan shekaru guda biyu da gwamnatin mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta yi, an zo da kyar kenan. Amma kuma al'umma ana ta kuma murna, musamman ta fara ƙirga mai kwanakin barin kujera Allah.
Wannan ta sa aka ce al'ummar ƙasar Najeriya suka ce san barka da irin shugabanci shekara 2 san
Masu wannan san barka mutanen sa ne, mu ko mu ce gwamnoni da yan majalisu na tarayya da na jihohi, ai su suke ta wannan harba matin, su suke ta wannan san barka. Yanzu kaga da ɗan Najeriya talaka kowa dai yanzu ya gane kuskurensa zaɓen Tinubu, kuma in Allah da ba za a ƙara ba. To duk an bi hanyoyin da zai sauƙaƙa ma al'umma, musamman talakawa, irin cire tallafin man fetur da ya ƙi mai ma ga abin da ya haifar, duk muna cikin wahalhalu ko da ko lokaci kullum kuka ake. To kaga in Allah da wannan shi zai sauƙi, cikin sauƙi ne zamu kare gwamnatin Tinubu in Allah da.
Aka ji alaramma a baya da kanka aka yi tallan Tinubun ka ce a zaɓe shi san barka.
Duk wannan an gama kuskure ne. Ai abin da mu yanzu ana mu dai muna in Allah da muna ta ƙirga mai saura kwana kaza, saura kwana Allah da ya kuma duk wannan mataimaka nasa da suke ta kaza kaza kaza, to in dai tsoron Allah ba, to in Allah da in dai suka ba su ba mu haɗin, to in Allah da addu'a za mu ta yi dai mu Allah ba mu rinjaye mu kai tuno kasa kasa. Yanzu na koma LP sama, Labour Party.
To ai dama ka saba arama, yau a ji ka a can, gobe a ji ka
a ADC ɓangaren Malam Ibrahim Khalid.
Amma yau a ji ka a can, gobe a ji ka a can, shi sa ake ce maka wai siyasar kanka tanga maka.
Ni ba dama ina na hama zukan kata an haizu ɗin nan, ai dai sai na ji ta ni ma komai na shana tukun Allah da tuna ya kowa haka, su ma kansu haka suke. Yanzu kuma muna jinjina mu gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin wannan hannun SSG na jihar Kano, tun ai ba irin wancan ba ne wannan. Kaga yanzu ya duk korafe korafe da ake ta yi yana ta dan gyara da ciyaman namu na Dala, Alhaji Siraji Ibrahim Imam, duk bayan wata ɗaya yana ta yin
Ai an jima kaɗan ko gobe sai a ji kuma ka ce wai
ka dakata. Wa'annan Allah da ba wani ko su in Allah da in dai abun ta kai gargara sun isa su taimaki al'umma kuma suna taimako.
Alaramma Tukur Ladan kenan, sama Labour Party ƙasa ADC, wato dai malam ya shiga layin ungulu da kan zabo. To sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Gwale suna bayyana dana sanin su dangane da rabuwa da suka yi da Honorable Abdullahi Lawan Kyankyan a matsayin wakilin Gwalen a zauren majalisar tarayya. Honorable Umar Yusuf Kashe Kobo, shugaban jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Gwale, bayan wani zama da masu ruwa da tsaki suka yi don tattauna irin ci gaban da yankin ke samu da kuma ƙalubale, ya bayyana cewar Lawan Abdullahi Kyankyan ya ajiye tarihin da babu wani ɗan majalisa da zai iya aje shi.
Na ji daɗi kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske a yau. Na kasa nutsuwa saboda halin da nake ciki na jin daɗi bisa alhairi da ke gabana a yanzu. Ɗan masa tarayya Lawan Abdullahi Kyankyan, mun ji abin da mutane ke faɗa a Gwale Local Government. Mutane na cewa jiya ta fi yau. Mutane suna cewa so muke magani da a ido ko kuma hannu ya taɓa. To ni dai ban gani ba har yau. Bare in shaida ko kuma hannu na ya taɓa. Lawan Abdullahi Kyankyan, wanda shi aka zaɓa a shekara ta 2019, ya wakilci Gwale Local Government tsawon shekara 4, wanda ya shiga zaɓe a shekara ta 2023, Allah bai kaddara masa. Jam'iyyar APC tana da abun faɗa akan Lawan Kyankyan, kuma wajibi ne mu gode masa. Dan da ya je majalisar wakilai ta ƙasa bai ba mu kunya ba. Ba wata mazaɓa a nan zan tashi ciyaman da mazaɓa in ce ya gaya min aikin Kyankyan da kaɗan da zuwa mazaɓar Sani ne nake ba tare da ya rufe ido ya faɗa ba. Lawan Abdullahi Kyankyan Na ce muku ɗan da God bayan fitilu da ya saka a duka unguwannin nan guda uku, Madin Gurin ya saka a Madin Gurin, ya saka a unguwar Garan Gama, ya kuma saka a ɗan da da ya tashi aiki ba na jin ba ciyaman ɗin mazaɓar da sakatare sanda ya empower mai sai da kowanne sabon babur, wanda ina ce a cikin su kowanne a yanzu yana hawa wannan babur ɗin. Da ya tashi a ɗan dagowar kyankyan, bayan aika har ruwa na sola mun kai babban baki, kyankyan ne wannan aiki a ruwa na sola da kai babban baki. Mun je Madin Gurin, aikin kusan kyankyan na farko a Madin Gurin, akwai rijiya da take a nan Madin Gurin wanda kyankyan yana zuwa aka ce ana fama da rashin ruwa. A ran da na je gurin a take ana yi ba da kuɗin sabon injin janareto, ina ji kawai ba wannan injin aka gyara wannan rijiya, har tana ba da ruwa a nan unguwar Madin Gurin. Da wannan masallacin da ake sallah har yanzu cikin aikin Abdullahi Lawan Kyankyan. Abdullahi Lawan Kyankyan bai gushe ba, lokacin tashi ba da motoci, shi ya zaɓi daga cikin kokas a mazaɓar ɗan da shi da Mutaru Gurasa, sai da gwagwata shi da mota wacce ke motar hawa ce. Na tabbatar 'yan ɗan da za su manta da aikin Lawan Abdullahi Kyankyan, za su yi biya ƙwarai da gaske. Idan ka tafi mazaɓar Isu, da aka tashi kwarara aiki, sai da a wancan lokacin aka aiki ya fi na naira miliyan 100. Titi aka ɗauka tun daga kan kwanan Isu, sai da ya fita daga mazaɓar Isu shiga mazaɓar Gwalawar, mazaɓar Tarsi, sai da ya gangara ya huce aiki na sakan ma ya so shiga mazaɓar Sani ne wanda da aikin keke ne ake bayan ƙasa. Da ya tashi gwangwaje mazaɓar nan kawai keken, sai da ya gwangwaje tsawon ƙasar mazaɓar da mota, shi ma Sammani Sani Gwale. Banda aikin raya ƙasa da Isu, na tabbatar a yanzu ka je Human Center akwai aikin inda ana ɗibar ruwa har yanzu a Human Center. In ka ce magana akan sola, zan iya gaya maka sola da bayar ba a Lawan Keke a wannan mazaɓa ta Gwale. Wajibi ne banda babur da baiwa ciyamun da satarori. Kai, a mazaɓar Gwale ma akwai matasa da aka zaɓa aka ba su babura a lokacin da Lawan Keke ne ke ɗan majalisar tarayya dan raya jam'iyyar APC.
Honorable Umar Yusuf Kashe Kwabo kenan, shugaban jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Gwale. Wataƙila hakan ce ta sanya su kansu masu hamayya da tsarin gwamnatin Kano ke mamakin yadda ake ƙoƙarin ƙarin kuɗin makaranta, musamman a jami'ar Northwest da gwamnatin ke cewar tana gabatar da ilimi kyauta. Inda Bello Naira Sharaɗa ke cewar dole ne su yaba wa Barau I Jibrin sakamakon ƙoƙarin da yake yi wajen tabbatar da inganta harkar ilimi a jihar Kano.
A lokacin da mai girma sanatan sanatoci, Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, yake ƙoƙarin farfaɗo da ilimi a jihar Kano, a lokacin da Sanata Barau yake gina makaranta, a lokacin da Sanata Barau yake sawa ake ɗaga darajar jami'o'i a jihar Kano, suke komawa Federal University a jihar Kano, a wannan lokacin gwamnatin jihar Kano masu ƙaryar kishin ilimi a jihar Kano ta zo ta ƙara wa 'yan makarantar Northwest University kuɗin makaranta da kuɗin registration. A lokacin baya ana biyan kuɗi ƙasa da naira 20,000 ko in ce naira 18,000, amma jiya mun ga gwamnatin jihar Kano ta ƙara kaso 10 cikin wannan tsari da ake biya na kuɗin makaranta. Ya ilahil alamina, yau ina talakan jihar Kano, yau ina ɗalibin ilimi zai sa kansa? Wannan gwamnatin dama mun gaya musu ba sa ƙaunar ilimi. A lokacin da Sanata Barau Jibrin Mali yake ɗaukan nauyin karatun mutane, yake biya musu scholarship, wasu yake fitar da su ƙasashen waje suke ƙaro karatu, wasu kuma yake ɗauke musu nauyin karatuttukansu da kuɗin da ake biya. Amma a wannan lokacin gwamnatin jihar Kano take ƙara ƙaƙaba wa ɗan talaka, ɗan mai karas da ɗan mai yalo, kuɗin makaranta. Kano babu ruwa, Kano babu magani, Kano harkar lafiya ta taɓarɓare, komai ya lalace a jihar Kano. A wannan shekarun biyun da Abba gwamnan jihar Kano na tsautsayi ya zo a matsayin gwamnan jihar Kano, ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa wallahi ba riba muka irga ba, faɗuwa muka irga a jihar Kano. Hisa muke kira da babban murya, mutane ku ci gaba da yi mana addu'a Barau Jibrin Maliya, Allah duk abin da ya sa a gaba Allah ya bashi nasara.
Bello Naira Sharaɗa kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai wasu ahalin siyasar jam'iyyar NNPP sun ce sun gamsu da wakilan da suka zaɓa, inda Usman Shadda Gidan Kara, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Shadda Tsaya da Kafarka, ke cewar 'yan majalisunsu musamman na jiha suna taka rawar gani wajen sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu.
Yanzu ka duba wannan dan majalisar na jiha MB Aliyu, ya zo mazaɓata ta Kwanan 'Yan Daru, ya zo ya yi abin arziki. Mun gani ya yi rumfa wa'annan almajirai da malamai za su shiga su amfana. Mun ga ya ƙara turo kansilan Gama, ya zo ya duba masallaci da sola, ga abubuwan arziki da za a yi. To kaga dole ne mun gani abin yabawa ne, abin kuma su gyara ne.
Inda suna tare da jagororinmu, to su ma jagororin namu sun je sun yi yaƙi cewa a gyara. Shi yasa muka zo muke godiya mu nuna yabawa. An riga an sa ƙwarya a gurbinta. Shi duk lokacin da shugaba ya ɗan sauka daga layi, to mu 'yan gwagwarmaya za mu gaya mishi ga abin da yake tafiya, ga kuma abin da muke buƙata a gyara. To yanzu inda sun fara gyarawa, za mu sa musu ido kuma za mu ga abin da suka ci gaba abin arziki ne. Inda yanzu na ga shi ma ƙara gaya ma wannan ɗan majalisar namu na jiha, makabarta ce wacce ake shiga wajen makabarta, gadan makabarta, kuma na ga shi ma Allah ya sa ya gyara ta. Shi yasa muka zo muke yaba mishi.
Yanzu a Nasarawa kenan babu korafin kamar yadda da ka zo korafi, yanzu dai babu kenan.
Yawwa, yanzu a Nasarawa ƙorafe-ƙorafenmu yanzu a jiha ya fara yawaita. Yanzu a wa'yansu lokuta da wa'yansu wannan muna ƙara bi, za mu kuma gani cewa mazaɓinmu da suke wo 11, ai akwai ciyamomi, akwai 'yan majalisar tarayya. Duk abin da suka yi ba daidai ba, dole ne mu gyara. Ni yanzu ba chief security ba ne ba na bata, ina da matasa a ƙarƙashi na aƙalla sun kai mutum 20,000. Ni ne chief security lamba 2 a bata. Ba adalci nake ba shi yasa ake bi na? Shine dalilin da yasa mu in an yi dole mu yaba, in ba a yi ba ko dole mu fito mu nuna rashin yabawa gazawanmu. Shi yasa nake godiya ga jagora na Alhaji Auwalu Kwanti, shi ma mutum ne zakakuri wanda yake ƙoƙari, da kuma Mamman Nation kansila, shi kuma uba ne, shi ma muke godiya a gare shi da irin tiritiri da gudunmawa da yake ba wa matasa a nahiyar Kano gaba ɗaya.
Usman Shadda Gidan Kara kenan, shugaban ƙungiyar Shadda Tsaya da Kafarka na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sai dai ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce ba zai gajiya da ci gaba da hamayya da irin salon da gwamnatin NNPP Kwankwasiya ke gudanarwa ba. A don haka ma ya ce gwamnatin tana gudanar da wani abin kunya, ba za su bari a sha su basilla ba.
Taɓa gwamnatin da Allah ya ƙure gudu irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ce ba sa gani ba wajen propaganda akan harkar lafiya, ilimi, ruwan sha, wutar lantarki, uwa uba tattalin arzikin ƙasa. Tattalin arzikin ƙasar nan Allah ya sa wa Kano albarka, cike take da tattalin arzikin ƙasa da masu arziki, amma saboda kaidi da mugun nufi yau an yi zargi rana ɗaya tana zuwa, saboda haka ta ruguza arzikin jihar Kano. Kuma ka duba duk titunan garin nan yau duk ta bi ta karce, amma duk zargin da suka yi gwamnatin Likimoniya ba ta taɓa karce titi ta sai da tsakuwa ba, sai wannan gwamnatin saboda tsabar talauci ake zargi suna sai da tifa 75,000. Ka duba yau rawul ɗin nan na Maltara yau ya zama kamar sinemi, an yi zargin sun ruguje rawul ɗin, saboda haka sun sai da ƙasar ma. Yau ka duba rawul ɗin Iyafon, sun je sun tala ƙasa. Yau rawul ɗin Iyafon ɗin nan da yake cike da ruwa, duk mutumin da ya jawo mota ruwa ya tafi da shi da jama'a, ina tabbatar maka za a kai gwamnati kotu domin ta biya diya, mutukar ba su gyara wajen ba. Kuma saboda ba su da ta ido, yake suna cewa gwamnatin su ta ebi mutane ta kai maka. Ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, duk shekarar duniya mutum 500,000 yake kaiwa maka a shekara 8. Malam sai da ya kai mutum 12,000. Allah ya sa wannan gwamnatin kafin ta gama a ce ta kai mutum 20,000. Saboda haka wannan gwamnati ce kuma da ba su daidaita ido. Wannan kansilolin na ce Allah ya sa ba yaudara ba ce, kar su yi musu yadda aka yi wa ma'aikatan jihar Kano, a fitar da biliyan 16, biyar biyar sau biyu da shida, amma an yi zargin ba a biya ma'aikatan ba, sai an samo kuɗi daga rabano ake sallama su. Kansilolin nan da ciyamomi yau ana zargin sun shiga sallallami da bisa yaudarar da ake zargi irin wannan approval ɗin iri ɗaya ne dai da na ma'aikata. Ana zargin sai an samo kuɗi daga rabano, kai ma ana zargi duk wanda ya kansila a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ba za a yi biya ba, amma saboda ba su da ta ido su ne suke cewa wai da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan wane ne duka za su biya. Saboda haka gwamnati ce duk duniya ba a yi zargin akwai gwamnati mai kyashi irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ce ba sa gani ba. Alhaji, maslahan mutumin jihar Kano da ma Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa muta lafiya.